Ga dama ta sake samuwa yadda za ku cike aikin yi wa yara takardan katin haihuwa, wato certificate of birth. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. UNICEF sun sake ba da wata damar ga waɗanda ba su nemi wannan aiki na yi wa yara takardar katin ɗan ƙasa ba. Sorry, takardar haihuwa, wato certificate of birth. Saboda haka ga waɗanda suka cike a da a baya da kuma waɗanda ba su cike ba, to a yanzu an sake ba da dama domin a zo a sake cike fom na ɗaukan aiki domin a yi wa yara takardar haihuwa. Kuma kowa zai gabatar da aikin ne a garinsu. Kamar dai yadda kuka sani, wannan aiki da UNICEF ta shirya shi, ta shirya shi ne ta yadda ta ba wa matasa da kuma masu sha'awa dama su cike aikin, ta yadda daga baya za a musu training na kwana ɗaya, sannan daga baya su zo su gabatar da aikin yi wa yara takardar haihuwa. Saboda haka ga waɗanda suka cike a na farko, musamman lokacin da muka kawo, da kuma waɗanda ba su ma cike ba kwata-kwata, to yanzu an sake update ɗin form ɗin, saboda haka sai a zo a cike. Da haka link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description, sai ku duba description. Idan kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani kamar haka, to sai ku yi ƙasa. Wannan bayani ne game da UNICEF ɗin da sauransu dai da tsarin nasu. Sannan sai ƙasa, sai ku shiga nan da aka rubuta "apply here". Abubuwan da ake buƙata wajen cike wannan aiki shine ya kasance kana da wayar Android, sannan kuma ya kasance ka iya rubutu da karatu ko da na Hausa, sannan kuma ya kasance za ka halarci training na kwana ɗaya da za a gabatar a sakatariyan da yake garinku. Saboda haka sai ka danna nan da aka rubuta "apply here" kenan, sai ka danna wurin kamar haka. Yayin da ka danna, sai ka ɗan jira ɗan kaɗan, daga nan za ka ga ya buɗe kamar haka, zai kawo ka wannan shafin. To sai ka yi ƙasa shi ma. Idan ka yi ƙasa, ga nan inda aka sake rubuta "apply here", sai ka danna wurin. Idan ka danna kamar haka, zai kawo maka zaɓi, sai ka zaɓi browser ka, wani kuma direct ma zai buɗe ma zuwa browser. To idan ya buɗe, to a nan za ka ga shafin kamar yadda yake a haka. To sai ka cike dukkanin bayananka da kake gani. Idan da ka cike, za ka sake iya cikewa saboda sun yi update ɗinsa ne. Idan kuma baka cike kwata-kwata ba, to sai ka sake cikewa, sai ka cike kamar yadda kuke gani. Za ka shigar da sunanka ne, misali gashi Ahmad Adamu, nan sai ka rubuta shekarar ka misali, sai ka rubuta. Sai nan ɓangaren gender, sai ka zaɓa namiji ko mace. Sai email address, nan ma sai ka shigar da email address ɗinka misali kamar haka. Yawwa, sai nambar waya, nan ma sai ka shigar da nambar wayarka kamar yadda kuke gani. Sai nan network provider, sai ka zaɓa da wani layi kake amfani, misali MTN, sai ka zaɓa. Sai nan an rubuta kana da waya, sai ka danna yes, misali kana da ita kenan. Sai nan ka shiga ka zaɓi garin da kake, wato jihar ka kenan, state ɗinka. Saboda haka sai ka duba jihar ka, sai ka zaɓa. Sai nan kuma a nan za ka zaɓi local government ɗin da kake, shi ma sai ka duba a hankali a hankali, sai ka zaɓa, saboda local government ɗin in ke ga gabaki ɗaya ka haɗa su da yawa. Da haka sai ka zaɓi dai local government ɗin da kake a hankali. Da haka yanzu gashi nan muna neman local government ɗinmu misali. Yawwa, ga local government ɗin nawa misali, sai ka zaɓa. Yawwa, sai nan sunan community ɗinka ko ward ɗinka ko unguwa, sai ka shigar misali. Misali Dubantu ward misali inda kake. Sai nan wurin sai ka danna nan tick nan, bayan ka danna sai ka danna submit kamar haka. To daga nan shikenan zai nuna maka wannan kamar yadda kake ga. Idan har ka ga haka, to yayi kenan. Shikenan ka kammala wannan rajista na UNICEF ɗin. Saboda haka wannan shine yadda ake cike wannan aiki na UNICEF, ake cike form ɗin neman aikin. Da haka dukkanin wani wanda yake da sha'awa sai ya cike. Sannan kuma in dai har kana da damar yi kuma kana da sha'awar yi, to ka zo ka cike, saboda aiki ne na UNICEF, ba kamar sauran aiki ne haka wanda za a yi wasu abubuwan ba. Saboda haka in dai ka cike, insha Allahu za a iya ɗaukan ka. Da haka sai kowa ya je ya cike. Link ɗin, kada a manta, yana ƙasan wannan bidiyo description. Na gode, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya sa mu dace.